Sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa suke nan suna ta gayyarar da ƙasarmu ta hanyar ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tare da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Bayan hancakalar da komi da suka yi gaba ɗaya baki ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar, sun gurɓata tsarin zamantakewar jama'a, sun raba kanuwan 'yan Nijar. Ta'addanci sai ci gaba da mamaya yake ta yi yana ƙarawa, da kuma ƙirƙiro dokoki gaba gaɗi waɗanda ba su gyaran jama'a. Tattalin arzikin ƙasar mu na rugujewa sakamakon rashin sanin makamar aiki. Dalilin kenan suke ta jayo ma ƙasar matsaloli a diplomasiyance. Da yawa daga cikin makwabtanmu babu ga maciji tsakaninmu da su. Diaspora kinmu da ke zamana a cikin ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka hannuwansu bisa gaba, sabida ƙasashen Mali da Burkina Faso na ci gaba da yi musu ingiza mai kan turuwa ta hanyar kwatanta cewa su nisanta kansu da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da suna CEDEAO, abin da baya gyaran al'ummanmu da ke rayuwa a cikin ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka. A kwanakin baya kamfanin Orano Mining ya shigar da ƙara har kala biyu a game da rigimar da ta shiga tsakanin shi da waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa da suka bugi ƙirjin cewa sun amshe masa lasinsi na Imuraran, da kuma sabuwar rigimar da ta shiga tsakaninsu a ɓangaren kamfanin Somaïr, abin da ya shafi Cominak wajen tattara ko matsayi da gyaran al'amura. Nan ma sun tsaya cik gaba ɗaya baki ɗaya. A dabara guda ga wata sabuwar tsayayya nan da waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa suka jayo ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, ita ce rashin jituwar da ke da kwai tsakanin ƙasarmu da kamfanin GoviEx mallakar ƙasar Canada, wanda shi ma tuni ya shigar da ƙara. Sannan kuma akwai wani kamfani mallakar ƙasar Birtaniya da ake ce ma Kurzin Uranium Trader, shi ma ya shigar da ƙara. Yanzu kuma sai gashi kwatsam daga bayan nan an yi abin da aka ce ma ɗungurungum aihuwa da hanji. Ƙasar China da ta mana saura, wadda muke ɗan ɗasawa da ita ta hanyar samun kuɗin shiga tsakaninmu da su akan maganar haƙowa da kuma tace man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar. Nan ma wata sabuwar takaddama ta kunno kai, saboda kamfanin CNCP da ke da alhakin haƙowa da tace man fetur a ƙarƙashin kamfanin Soraz, dalilin matakin da waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa suka ɗauka na yi ma kamfanin abin da ake ce ma redressement na kuɗi wuri na gugar wuri har miliyan 65,000 na kuɗin sefa. Ba nan kaɗai abin ya tsaya ba, akwai wani kamfani da ake ce ma JWDC, shi ma mallakar ƙasar China da ke aiki kafaɗa da kafaɗa da kamfanin na CNCP, shi ma an yi mai redressement fiscal, ya biya kuɗin tax da impôt har miliyan 16,000 na sefa. Ga amince cewa kamfanin mallakar ƙasar China na CNCP shi ke da kashi 60 cikin 100 na hannun jari akan maganar haƙowa da tace man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar, yayin da jamhuriyar Nijar ke da kashi 40 cikin 100 na hannun jari. Abin da ya jawo tsayayya tsakanin waɗannan sojoji angulu da kan shamu da kamfanin mallakar ƙasar China, saboda akwai bashi tsakaninsu da kamfanin Sonidep da yawan shi ya kai miliyan 250,000 na kuɗin sefa da ba a biya su ba. Sun buƙaci a zame, tunda suna biyar mu bashi, to sai a yi ƙoƙari a hidda tax da impôt kin cikin bashin da suke biyar mu. Waɗanga sojoji suka ce atatur, sai dai dole cilas sun biya wannan redressement kin da aka yi musu. Kamar kana biya ta bashi, ina biya ka bashi, amma nawa bashin ya hina ka yawa, sai ka ce a'a, kai da adda ɗan kaɗan, sai dai ni in biya ka daga baya, in ka samu kai kuma ka biya ni. Dole cilas aka tado wata muhimmiyar tawaga daga ƙasar China, da kyar da jibin goshi suka samu suka gana da wasu daga cikin wakilan ƙungiyar ta CNSP. Kasancewar Muhammadu Laminu Baban Yara da ya Abubakar Sangare sun ƙi ganawa da su, abin da ya kai wasu daga cikin mambobin tawagar ɗaga murya cewa a yi hankali, China ba ƙasar Faransa ba ce, ba za su amincewa da duk wani abu mai kama da rainin wayo. Tsawon watanni 18 waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa su zargi wanga, su zargi wancan, abin da baya aikwar ɗa da ido cikin ƙasar mu ta Nijar. Dalilin kenan da yasa da yawa daga cikin ma'abuta demokaradiyya a sassa daban-daban na duniya suke ci gaba da ɗaga murya ta hanyar yin kiraye-kiraye Akan a tashi tsaye a taka ma waɗanga sojoji marasa kishin ƙasa birki ta hanyar maido da tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko a shekaran jiya, sakamakon wani taron gangami da wasu gungun Afirkawa ma'abuta demokaradiyya da suka fito daga ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka suka gudanar a ƙasar Belgium, duk da cewa ba 'yan Nijar suka tsara wannan taro ba, amma duk da haka an mutunta su, an karrama su, kasancewar an san mawuyacin halin da al'ummar ƙasar mu ta Nijar suke ciki ta hanyar hana musu bakin magana cikin ƙasar mu ta Nijar, ana kame su, ana kai su gidan kaso, ba a mutunta hakkin ɗan adam. Shi yasa waɗannan Afirkawa suka karrama 'yan ƙasar mu ta Nijar ta hanyar ba su bakin magana, su ɗaga murya duniya ta saurare su, su ga irin halin da ake ciki cikin ƙasar mu ta Nijar. A gefe guda, shugabannin ƙasashe da gwamnatoci masu ci yanzu da waɗanda suka shuɗe a cikin ƙasashe daban-daban na duniya suke ci gaba da yin kiraye-kiraye da yin rubuce-rubuce da ja hankalin al'ummar duniya da ake ce ma community international akan adibi lamarin Nijar da idan rahama, a maido da tafarkin demokaradiyya da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma dokokin ƙasa da ƙasa su yi aikin da ya kamata, kasancewar ana ci gaba da karya inda ba gaba ta hanyar ci gaba da take hakkin ɗan adam, musamman ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya da ake ci gaba da yi musu riko irin na babu gaira babu dalili, alhali mashara'antu na ciki da wajen ƙasa sun ba da umarnin cewa a sake su, amma duk da haka waɗanga sojoji ba su je ba su gani, sai ci gaba da hwadamniya suke ta yi. Ali al'amura cikin ƙasar mu na rugushewa. Idan muka zagaya a birnin Zandar, nan ma wata takaddama ce ta maske wasu gungun jama'a da suka fito suna korafin cewa an roshe musu gidajensu ba bisa ka'ida ba. Kaka al'amarin ya kasance? Gyara hanyar da ake yi a cikin birnin Zandar bisa hanyar Tanar wajen istasiyon na gari, babu nisa da makabarta ta Dohumawa, nan ne aka ce hanya ta biyo a wannan yanki, wanda kuma dole cilas sai an roshe wasu daga cikin gidajen da hanyar ta biyo sakamakon gotoci da wasu caniveau da za a yi a wannan yanki. Dalilin kenan da aka ba su wa'adi na su yi ƙoƙari su tattare ya nasu ya nasu, idan ba haka ba ko an yi aikin ruwa za su ci gaba da yin ambaliya a wannan yanki. To su waɗanga mutane abin da suke kuka da shi rashin dédommagement, a ba su hakkin da an nasu, kasancewar sun tabbatar da cewa su gidaje saye ne suka yi ga hannun mairie, suna da acte de cession kinsu en bonne et due forme. Yanzu tsayayyar da ke da kwai a game da wannan lamari, gidajen da an riga an roshe. Kamar yadda kuke gani, mutanen wasu daga cikinsu sun ce ga hili suke kwana, sanyi yana damun su, ga ciwar wata, ga sabro. A gefe guda kuma mun samu labarin cewa ofishin ma'aikatar magajin garin birnin Zandar ya buga kai ga ƙasa, ya ce shi ba za ya ba su diyya ba. Ko mi take zama dai, waɗanga bayan Allah suna cikin mawuyacin hali, suna buƙatar a ba su agajin gaggawa. Sannan kuma a dabara guda akwai da yawa daga cikin masu shaguna da wannan lamari ya shafa, su ma an roshe musu shaguna. A takaicen takaicewa, a iya cewa al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya kawo matsaloli iri-iri, kala-kala a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Amma wani abin mamaki, an rasa wanda za ya hitawa ya ɗaga murya ya samu kuzarin gaya ma waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa gaskiya irin ta fi sabilillahi, abin da suke nan suna aikatawa cikin ƙasar mu ta Nijar baya aihuwar ɗa da ido. Kuma gar su mance cewa da duniya da mutum cin tuwon kishiya suke yi ma juna. Duk abin da kai mata sai ta rama. Saboda haka wata rana sai dai a ba da labarin abin da mutum ya aikata, ko na ƙwarai ko lala. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.